'Yan ta'adda na ci gaba da yin barazana ga gwamnatin sojan Nijar. Lallai babu shakka wannan babban al'amari ne, babban ƙalubale ne ga gwamnatin sojan Nijar ɗin ya taso yanzu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran. Jakadiyar Arewa TV. Hakika 'yan ta'adda suna ci gaba da yin barazana a dangane da gwamnatin mulkin Nijar. Duba da yanayin yadda ya kasance sun faɗi ranar da za su je su yi ta'addancin su idan dai har Abdulrahman Tchiani bai sauka ba, wanda suka tabbatar da cewa za su je su aiwatar da ta'addancin su a Agadas, wanda kuma suka tabbatar da cewa za su kama babban jami'i guda ɗaya, haka zalika za su tafi da waɗansu manyan jami'an koda a ce guda bakwai ne, wanda suka tabbatarwa da gwamnatin sojan Nijar ɗin. Wanda kuma suka ja kunnen gwamnatin sojan Nijar ɗin akan cewa tafasar lalle da gaske suke yi kuma babu fashi a abin da suka yi niyyar yi sai sun aikata. Wannan al'amari yana matuƙar ba mutane mamaki ta yanayin yadda 'yan ta'addan suke iya cin karensu ba babbaka haɗe da jawo gwamnati guda kunne a dangane da irin abubuwan da suke so su aikata, duba da yanayin yadda aka san cewa babu wani abu da ya fi ƙarfin gwamnati. Amma a daidai wannan lokaci 'yan ta'addan sun fara ba da wata ƙafa wacce take koma bayan irin yadda mutane suka fahimta. Hakikanin gaskiya sun sha bamban da yanayin yadda mutane suka fahimta a dangane da abubuwan da 'yan ta'addan suke aikatawa, musamman yadda ƙasar Nijar ɗin ake ganin sojawansu jajirtattu ne zakakurai tun lokacin da suka fara kama yaran Bello Turji, wanda ake ganin kamar za su iya wani aiki wanda yake na ku zo mu gani, so lokaci guda kuma waɗansu daga cikin yankin Nijar ɗin suka ballake suka zama 'yan ta'adda masu riƙe makamai. Hakan ya taimaka wajen ganin cewa sun yaƙi gwamnatin sojan Nijar, wanda suka tabbatar da cewa su jihadi suke yi domin kashe dukkanin wata manaƙisa da maƙarƙashiya da aka yi aka cire Bazoum. To jihadi ne doma da yanayin yadda za a taimaki 'yan Nijar akan kwato su daga cikin illar da suka fada a yanzu haka na mulkin soja. Wato dai suna fada da mulkin sojan a shi kansa Abdulrahman Tchiani. Lallai babu shakka wannan al'amari al'amari ne wanda ya kamata a ce an tsaya an wa duba na haƙiƙa ta yadda za a gano ta inda bakin buhun ya ɓarke za a samu a ɗinke. Ku ci gaba da biyon mu da comment da liking a tashar ta mai inganci Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran masu sauraron mu ne da kullum.